Bazawara ce babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da suka je asibitin, da yake mutumin yana da aboki a asibitin, ba su sha wuya ba, a nan da nan aka karɓe su, aka ba ta taimakon gaggawa. Hanne sai kai kawo take yi tana cizar baki. Shin wa yake son ganin bayanta ne? Da a ce Asabe bata biyo ta ba kenan, da yanzu ita ce a gadon da Asabe ke kwance. Wataƙila ma inda ita ɗin ce ma da yanzu haka tare da mutuwa, don tabbas ta san sai sun kashe ta. Nan ta shiga nan ta tafi tunanin waye zai mata haka. Shiru sai tana tuno tsofaffin zawarawarta da suka sha artabu da matayensu. Nan ta tsaya da tunaninta akan Hajiya Delu da ta yi ta mata furucin duk ran da na koma ido biyu da ke a duniya, to tabbas sai na sa an kashe min ke, don ciwon da kika sa min a zuciyata, in ba gawarki na gani ba, ba zan taɓa jin daɗin sa ba. Duk a waya take furta mata wannan kalaman, sai kuma ta shiga tunanin waye, yaushe Hajiya Delu ta dawo Najeriya har take son kashe ta. Wayar ta ce ta katse mata tunani, ta fara ringing da ta so ta ɗaga ta ganin Alhaji Sani ne, da ke kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma matarsa ta faɗo mata a rai. Tabbas yadda ta ganta ta san komai ita ma za ta iya yi akan mijinta. Nan ta ɗaga wayar da sallama ɗauke a bakinta. Alhaji Sani ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Tun da nake ta kiran wayar ki ba ta tafiya, lafiya? Yanzu na samu nasarar da ta shigo. Ina kika je? Ina kika je? Na zo gidanku ba kenan." Hanne ta ce, "Ina matarka take?" Alhaji Sani jim tambayar yayi wata iri, sai yayi jim sannan ya ce, "Tana gida na baro ta, lafiya kuwa?" Shiru Hanne ta yi sannan ta ce can ta ce ta nisa ta ce, "Ina asibitin Nasarawa, ka zo ka same ni." Bata jira amsar da ba ta katse wayarta. Ɗan Liti tun da ya shigo gida ya ga bai ga Asabe ba, ga kuma ƙofar ɗakin Hanne a rufe. Fitowa ya tambayi Asma'u wacce take ita kaɗai ya gani a tsakar gida. Tambayar ta yayi ko ta san inda Asabe ta tafi. Asma'u ta taɓe baki ta ce, "Na ga tun fita ita bazawararka, sai dai ban san inda suka je ba." Ɗan Liti ya yi gaba ba tare da ya kuma cewa uffam ba, ya fita a waje. Hanne tana tsaye wata nurse ta fito ta zo ta ce, "Ki zo mara lafiyar ki tana son ganin ki." Da sauri Hanne ta nufi ɗakin da Asabe take ciki. Tana shiga ta samu Asabe an sha bandeji saman goshi kuma da hannu. Fuska ta yi mata suntum. Tana ganin Hanne ta ji wani irin takaici ya kama ta. A fusace ta ce, "To Hanne, ashe kin san wannan mutanen mugaye ne, shine kika bari na je wajen su suka min dukan mutuwa?" Hanne ta ce, "Haba Asabe, tare muka yi da ke fa, ta ya na san halin su ko kuma na kalar su? Wallahi ban san su ba. Kuma sai da na faɗa miki tun farko kika ce zaki je ki ga ko zai gane ki, ko zai gane ni ce ko ba ni ce ba." Asabe ta ce, "Wallahi ba zan taɓa yafe musu ba, shegu, baki ji yadda suka ta dinga duka min kai da ƙafafuna ba. Gaskiya ban da ni Asabe ina da ƙarfin ƙashi, da yanzu sun karya ni." Hanne yadda Asabe ke ta magana tana da Hanne yadda Asabe take ta magana da kumburarren bakinta suntum, sai surutu bata daina ba. Ta so ta yi mata dariya amma ta gimɗe. Asabe ta ce, "Kira min ɗan Liti, don na san yanzu ya dawo zai ga bana nan, don na san ma har da haƙƙinsa na fita ba tare da na tambaye shi ba." Hanne tamkar ba za ta kira shi ɗan Litin ba, sai dai kawai zuciyarta ta umarta ta akan ta kira shi, dan ya san halin da matar shi take ciki. Tana kiransa bugu ɗaya ya ɗaga, ta sanya a hands free dan Asabe ta dinga jiyo komai. Ɗan Liti yana ɗaga wayar ya shiga washe baki yana faɗin, "Hajjaju, ashe ina ranki? Kin san kwana biyun nan da kika daina kula ni duk na bi na shiga damuwa." Hanne ta yi saurin katse shi da cewa, "Ba wannan na neme ka ba. Dama na kira ne in shaida maka cewa ɗazu mun fita unguwa da Asabe matarka, ta ce za ta min rakiya. To a hanyar mu muka haɗu da tsautsayi, mota ta buge ta, yanzu haka ma muna asibiti." Ai kuwa ɗan Liti ya sauya murya tamkar suna ganin shi, ya shiga masifa, To dan motar ta buge ta ni ne na aike ta? Ina so ki shaida mata wallahi ko fuskata ba zan kashe mata ba, tunda bata da lura."
Kuma ba tura ta ne ba. Dama duk matar da ta fita ba tare da sanin mijinta ba, to hakan ce za ta faru da ita. Hanne ta ce, haba ɗan Liti, kai ko tausayinta ba za ko tausayi ba ka da shi. Daman ko da Asabe ta tambaye ka, ko da bata tambaye ka ba, in dai Allah ya rubuto mata ƙaddararta, to duk inda take sai ta riske ta. Ɗan Liti ya yi tsaki sannan ya ce, to ai sai ta ɗauki ƙaddararta, sai ta ɗauki ƙaddararta tunda ba hana ta na yi ba. Yana gama cewa haka ya kashe wayarsa. Ya bar Hanne riƙe da waya a hannunta. Asabe ta taɓe baki tana cewa, Hanne, rabu da shi tunda dai yanzu ya san inda ina asibiti, ai shikenan. Sannan ina so ko da na ji sauƙi ki taimaka min kar a sallame ni yanzu. Hanne ta kalle ta ce, saboda me Asabe? Asabe ta gyara kwanciyarta sannan ta ce, iya awa 2 da na yi a asibiti ji nake kamar kar na tafi saboda sanyin AC. Murmushi Hanne ta yi sannan ta ce, Allah ya shirye ki Asabe, waye zai zo zaman asibiti in har ba dole ba? Kina jin sauƙi za mu tafi gida. Alhaji Sani sai da ya biya ta restaurant ya siyo wa Hanne abinci da su naman kaza sannan ya nufo asibitin. Su Kasko tuni suka shaida wa Hajiya Sailuba aikin da ta sa su sun kammala, sannan suka shaida mata tabbas ko da Hanne ta ji sauƙi ko da Hanne ta ji sauƙi to zai yi wuya ta iya tafiya da ƙafarta. Wani daɗi ne Hajiya Sailuba ta ji, ta yi musu godiya tare da tura musu sauran kuɗinsu ta account ɗinsu. Ko da labari ya je wa Hajiya Mariya, nan ita ma ta shiga murna, sun yanke akan gobe za su je gidan don ganin yadda su Kasko suka maida Hanne. Alhaji Sani yana shigowa asibiti ya shaida wa Hanne shigowarsa, nan ta gaya masa lambar ɗakin da suke lokacin suna hira da Asabe. Yana shigowa Asabe ta fara kallon hannunsa da leda da ta gani ya sa ta shiga gaisuwa, ta shiga yasar baki tana masa lale marhaban. Alhaji Sani ya kalle ta sannan ya ce, yauwa, sannu da jiki, Allah ya kiyaye gaba. Asabe ta amsa da amin sannan ya dubi Hanne yana mata murmushi. Hanne kawai da kanta ta yi dan ta san babu makawa wataƙila matarsa ce ko matarsa ce ta turo a yi mata duk hakan. Allah ya sa ta tafi da Asabe. Amma sai wata zuciya ta shaida mata cewa kar ki yi zargin ta, ki bari ki yi bincike kafin ki yadda ita ce ta sa a yi miki hakan. Alhaji Sani ya matsa kusa da Hanne yana faɗin, my baby, lafiya kuwa na ga kamar kina fushi da ni? Murmushi Hanne ta ƙaƙalo sannan ta ce, ni ba fushi nake yi ba, kawai raina ne a ɓace. Da sauri ya ce, Allah dai ya sa ba ni ne na ɓata shi ba. Hanne ta yi shiru na wasu mintuna har sai da ya kuma ce mata, da muna waya na ji kina tambayar ina matata, ko ta kuma yi miki wani abin ne? Hanne ta yi saurin cewa, a'a, kawai dai wata mota ce na ga tana bin mu a lokacin da muke tahowa ɗazu, sai na ga kamar motar ta ce. Alhaji Sani ce, anya kuwa ita ce? Amma ban sani ba tunda ta saba fita wani lokaci ba tare da na sani ba. Nan suka shiga hirarsu gaba ɗaya sun manta da Asabe wacce ta gaji da haɗiyar yawu saboda ƙamshin kajin da ke dukanta. Sai wuraren ƙarfe 11 sannan Alhaji Sani ya musu sallama tare da ba wa Asabe 20,000 ya ce ta siyi magani. Hanne ta raka sa har wajen mota sannan ita ma tura mata 50,000 a account ɗinta ya ce ta siya wa mara lafiya wani abu. Sannan ya shaida mata gobe insha Allahu in Allah ya kai mu zai yi tafiya ƙasar China yin odan kaya. Yana dawowa zai zo su yi maganar auren su. Yana tafiya Hanne ta yi murmushi sannan ta ce, waye ya ce maka a cikin littafin rayuwar Hanne akwai aure yanzu? Hanne ita da aure sai ta gama juya duniya, tunda dai ai ta taɓa yi a baya kuma bata ji daɗinsa ba. Hanne tana komawa ɗaki ta samu Asabe har ta fara aikin lomar abinci hankalinta kwance. Hanne ta kalle ta sannan ta ce, Hajiya Asabe, ai kya jira in dawo ko kafin ki ci ko? Asabe ta ce, to shike, to so kike yin yunwa ya ajali na ko kin manta rabon da in ci abinci tun da rana? Nan Hanne ita zauna tana ɗaukar ɗaya daga cikin take away ɗin ita ma ta fara ci. Asabe tana gyara yagar kaza tana faɗin, ai wallahi da a ce kullum zan samu irin waɗannan cimar da ba zan so barin wannan asibitin ba. Gaskiya Hanne, kar ki bari wannan alhajin naki ya kubce miki, wallahi yana da kuɗi. Duba 20,000 ya bani, rabon da riƙe 3,000 da 3,000 ma tawa ta kaina har ma na manta tun da na auri ɗan Liti, sai gashi yau na mallaki 20,000 tawa ta kaina. Ho ho, ni Asabe. Hanne ta yi murmushi sannan ta ce, Asabe, kina nufin dai ɗan Liti Baya kashe miki kuɗi kenan. Asabe ta taɓe baki ta ce, wallahi ni yanzu ma bana son maganarsa, ni fa a gaskiya na fara sha'awar zawarcin nan. Hanne ta yi Hanne, anya ba samun ɗan Liti zan yi ya sake ni ba, ni ma ki dinga fita da ni ko zan dinga haɗuwa da irin waɗannan alhazawan ba. Hanne ta yi murmushi sannan ta ce, ki yi zaman ki da Alhaji ɗan Liti, Allah ɗan Litinki shi ma wata rana kika sani ko zai yi kuɗi, ke ma ki huta. Asabe ta taɓe baki sannan ta ce, wallahi ban ga lokacin ba, shekara nawa kullum ana abu ɗaya, ke dai kawai a yi sha'anin. Bayan kwana 2 da ƙyar Asabe ta bari aka sallame ta don fir ta ƙi yadda, sai da Hanne ta nuna mata in har ta ƙi yadda to za ta koma gida ta bar ta asibitin, kuma ta san in har ta tafi ɗin duk abin da zaurawan Hanne suke kawo mata shikenan za su daina. Haka yasa Asabe ta haƙura aka sallame ta suka dawo suka yo gida. Tunda suka dawo ake ta zuwa yi wa Asabe jaje saboda cewa suka yi mota ta bige ta. Hanne kuwa tun daga ranar wannan namba ba su ƙara kiranta ba. Hakan ya tabbatar mata da lallai so ake a kashe ta, Allah ne ya kare ta. Yanzu daga ta ga baƙuwar namba an yi mata magana sai ta yi banza da mutum ko kuma ta yi blocking ɗinsa. Su Asiya Sailuba yau Laraba suka shirya zuwa gidan su Hanne don suna son gani da idanunsu. Suna aikin idanunsu in aikin kasko yayi. Wajen ƙarfe 4 suka zo, sai dai kash, yau ɗin ma kamar kullum bata nan, Hanne bata nan, sai dai sun samu Asabe a tsakar gida zaune hannunta da goshinta da bandeji. Kallon juna suka yi sannan suka ƙarasa suna mata sannu da gida. Asabe da yake ta gane Hajiya Sailuba, don haka tuni ta shiga yasar baki tana faɗin, Hajiya, sai yau a gari, gashi kuma gashi yau ma kin zo, mutuniyar taki bata gida. Hajiya Sailuba ta kalli Asabe sannan ta ce, dama ba ita aka yi wa dukan tsiya ba? Asabe ta kalli Hajiya Sailuba sannan ta ce, kina nufin ke ce kika sa a yi mata dukan shine ba su same ta ba ni suka hau kaina? Da sauri Hajiya Sailuba ta shiga inda inda tare da cewa, ba ni bace ba, kawai dai an ce an yi mata duka kuma na ji kin ce ta fita. Asabe ta dubi Hajiya Sailuba sannan ta ce, to wai uban waye ya shaida miki an yi mata dukan? So nake na san waye ya faɗa miki, don wallahi ba zan yadda ba in har na gansa wanda ya yi dukan. Tuni Hajiya Sailuba suka miƙe don in har ba su fita ba to tabbas Asabe za ta tara musu mutane. Sai dai me, suna fitowa ƙofar gida suka samu Hanne a tsaye ita da Alhaji Hamza a jikin mota suna ta faman dariya. Kana ganin su ka san cikin shauƙin so suke. Ai kuwa wata iriyar zabura Hajiya Sailuba ta yi ta ɗauki wani icce tana nufin wajen su gadan-gadan. Alhaji Hamza ne tamkar daga sama ya ga Hajiya Sailuba ta nufo su da itace gadan-gadan, da sauri ya sha gabanta ya riƙe itacen sannan ya ɗauke ta da wani irin wawan mari. Hajiya Sailuba ta riƙe ƙunci tare da duban sa ta ce, ni zaka mara Alhaji akan wannan 'yar iskar bazawarar? Alhaji Hamza yana wani huci tamkar bubuwa ya ce, ai ta fi ki komai tunda ita har tana da hankali, saɓanin ke da kika mai da kanki mahaukaciya. Hajiya Sailuba ta yi wani irin murmushi mai ɗaci sannan ta ce, komai zaka ce ka ce, amma wallahi baka isa ka auro min wannan 'yar iskar bazawarar ba. Hanne ta dubi Hajiya Sailuba ta yi murmushi sannan ta ce, ke ba a yin aure aka aure ki? To ina so ki shirya da shirin ki. In gidanki wajen zaman mutum biyu ne, to ki gyara min wajen zamana. Idan kuma wajen mutum ɗaya ne, to ki tattara kayanki ki haɗa su waje ɗaya, don kuwa Hanne tana hanya. Hajiya Mariya ta wani irin zabura kamar ita ce aka gayawa ta ce, wallahi ƙarya kike yi kuma baki isa ba. Duk iskancin ki wallahi ta a tafin hannunmu kike, kuma mun shirya yi miki rashin mutunci kowanne iri ne. Hajiya Hanne ta kalli Hajiya Mariya ta taɓe baki sannan ta ce, wato ke ma dawowa kika yi har kin manta karon mu da ke ko? To ina son da ke da ƙawar taki ku je ku yi maslaha a tsakaninku don ku tantance min gidan ɗaya da ya kamata na zo zaman aure. Ai tuni Hajiya Mariya ta yo kan Hanne suka fara kokowa kici-kici. Alhaji Hamza ya rasa ta ya zai fara raba su. Hajiya Sailuba ita ma kan Hanne ta yo za ta Haɗar mata. Aiko Alhaji Hamza ya ture ta tare da ce mata, "Wallahi matuƙar kika saka hannu kika taɓa Hanne, to tabbas a bakin aurenki." Wata iriyar zabura Hajiya Sailuba ta yi tana kallon Alhaji Hamza, ganin yadda ransa yake a ɓace, kuma a yadda ta gansa ta san komai zai iya aikatawa ya sa ta tsorata. Dubanta yayi ya ce, "Maza ki ja wannan shaiɗaniyar ƙawar taki ku bar wajen nan tun kafin ranku ya ɓaci." Aiko Hajiya Sailuba ta fara ƙoƙarin ƙwatar Hajiya Mariya a hannun Hanne, sai dai kash, Hanne iya ƙarfinta ta zage tana dukan Hajiya Mariya tamkar Allah ya aiko ta. Dama tana jin haushinta da tun ranan, kuma ta ƙyale ta ne saboda a lokacin mijinta yana tsaye a wajen, amma yanzu sai ta huce haushinta kaf a kanta.